العالمين السيد الأمجد محمود الأحمد أبي القاسم مصطفى محمد وآل بيته الطيبين الطاهرين. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To da yake maulidin za a ga kaso-kaso ne. Kenan kasan farko shine abin da muke yi yanzu, wanda za a ga insha Allah akwai malamai da za su zo, cikinsu akwai shi Malam Yahaya Malam Hambali, wanda muke sa ran zuwansa. Sannan kuma insha Allah in Allah ya kai mu dare, to nan kuma akwai Malam Sani ɗan Auta daga Zaria. Amma ko in ba a sani ba, makasudin wannan taro dai taro ne na tunawa da ranar da aka haifi shugabar matan duniya, ‘yar manzan rahama, manzan jin ƙai, annabinmu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi baitihi at-tayyibin at-tahirin. Mata ɗaya ƙwal jal wadda manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya bari, wadda kuma ita ce ta gaje shi. Har ma wata faɗa ta jagora Malam Ibrahim Yakubu El-Zakzaky, in kana maganar Fadima to ba za ka ce mata magajiyar manzan Allah ba, sai dai ka ce mata magajin manzan Allah. Wato ita ta gaji manzan Allah, kuma kowa da komi to da ita ne yake alfahari, kuma gare ta yake neman ceto. Alal misali, ita ce wadda ta ba da misalin gida wanda ba a taɓa saɓan Allah a ciki ba, gidanta. Saboda ta zauna da mijinta Aliyu ɗan Abi Talib, amma a zaman da aka yi na tsawon shekarun da aka yi, to gidan ba su saɓi manzon Allah ba. Wato kenan su ma'asumai ne a rayuwansu, ‘ya'yansu ma ma'asumai ne. In ba a manta ba, a da can abin da ake nufi da Fatima ‘yar manzon Allah, to iya tarihinta kenan. Ba za ka ce to ta haifi Hassan da Husaini, ta haifi Ruqayya, ta haifi Zainab, ta haifi, sai dai ka ji iya maganar kenan. Amma yau da kullum su waɗannan bayan Allah, iyalan gidan manzon Allah, in kana so ka san addini to su ne addini ɗin. Wato in kana so ka gane wane ne musulunci, to sai dai ka koma manzo da iyalan gidansa. In kana son ka ga musulunci a aikace, to ka koma gidan manzon da iyalan gida. Shine za ka ga musulunci a aikace. Wato su ne musuluncin. Kenan idan mutum yana yin musulunci ba irin koyarwar iyalan gidan manzon Allah ba, to lallai kam yana yin wani musuluncin ne daban ko wani addinin ma daban. Saboda in ba su suka koya maka ba, to ba addinin musuluncin kake yi ba. Sai dai in waɗanda suka koya maka su ma sun koyo ne daga gare su, kuma suke koya maka abin da suka koyo ɗin ba su baddala ba. Har kullum Allah subhanahu wata'ala in ana tunawa shine ya saukar da wasu bayi kafin bayyanan manzon Allah a zahiri. Alal misali, akwai annabawa waɗanda suka gabace shi, sannan kuma sai ya zamo shi shine cikamakin annabawa ɗin. To sannan akwai wasiyai da suka gabaci Ali ɗan Abi Talib, amma shi Ali ɗan Abi Talib ɗin kuma shine cikamakin wasiyai. Wato abin da nake so in ce a taƙaice, shi manzon Allah da ya zo mana da saƙon Allah subhanahu wata'ala ya koyar da al'umma yadda addinin yake, to da zai tafi sai ya naɗa mijin na Fadima a matsayin wasiyinsa. Shi kuma mijin na Fadima Ali ɗan Abi Talib da zai bar duniya sai ya naɗa Hassan ɗan na Fadima. Hassan ɗan na Fadima da zai bar duniya sai ya naɗa ƙaninsa ɗan na Fadima, Imam Husaini kenan. Imam Husaini shi ma da zai bar duniya sai ya naɗa Ali Zainal Abidina jikan na Fadima. Shi ma Ali Zainal Abidin da zai bar duniya sai ya naɗa Muhammad al-Baqir jikan na Fadima. Muhammad al-Baqir zai bar duniya sai ya naɗa Jafaru Sadiq. Haka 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 har ya zamo zamani ba zai wofinta ba, har sai akwai wani daga cikin ‘ya'yanta waɗanda kuma su ne huɗubi, wato turke na wannan al'umma ɗin, kuma su ne hujja Allah a doron ƙasa. Wata rana daga cikin raneku, Aliyu ɗan Abi Talib ya tashi sai yake tambayar ita Fadima, ya ke Fadima ‘yar manzon Allah, ko kina da wani saura na abinci, wato ko akwai wani abinci tare da ke? Sai ta shiga tawawuka tawawuka sai bata samu abinci ba. Sai ta zo take ce ma da girman rahama da jin kai na Allah subhanahu wata'ala da yayi ya ba mu Annabi Muhammad, da girman jin kai da rahama da aka naɗa ka a matsayin wasiyi, na duba cikin ɗaki na kaf babu wani abu da ya saura na daga abinci. Sai shi Ali ɗan Abi Talib yake cewa, yake Fadima, me yasa to baki gaya min wannan domin na yi bakin ƙoƙarin nemowa ba?
Sai take cewa da shi a'a, ta ji tsoron ta kallafa masa abin da Allah bai ɗora masa ba. Wato kenan ba ta son ta ɗora masa wani shidima saboda tausayi da jin kai. Kuma Allah subhanahu wata'ala kafin bayyana na Fadima a zahiri, Allah subhanahu wata'ala ya yi Bilkisu wadda take jin sarauta. To amma duk da jin sarautar nan da muƙami a lokacin Annabi Sulaimanu, to Bilkisu ba ta kai na Fadima ba. Allah subhanahu wata'ala ya ba da labarin wata saliha baiwa Allah wadda ta zauna a ƙarƙashin wani fajirin bawa, ita ce Asiya matar Fir'auna. Amma da haƙurinta da tausayinta da kamewarta haka ta rayu a ƙarƙashin fajirin Allah, amma kuma ita zama baiwa Allah ta misali. To kenan waɗannan bayan Allah har yanzu to ba su kai girman na Fadima ba. To har yanzu kada mu ce mun cika al'umma da surutu, shine Allah subhanahu wata'ala ya yi annabawa, ciki akwai irin su Annabi Isa, Annabi Musa, Annabi kaza, Annabi kaza, ko ba haka ba? To amma abin da aka yarda ittifaki shine waɗannan annabawa fa ba su kai girman na Fadima ba. Kenan na Fadima ‘yar manzon Allah ta fi su matsayi da daraja a duniya, ta fi su matsayi da daraja a lahira. Kuma su ma ba su da wata damuwa illa kullum suna ganin cewa Allah shi ba su albarkacin ‘yar manzo sallallahu alaihi wa sallam. To da yake program ɗin namu fa da yawa, kuma ba na so na tsawaita saboda ko bayan na gama akwai yiwuwar ƙila shi Malam Yahaya Malam Hambali ya halarto wannan guri. To kuma a gaba gare mu ƙila akwai wani program ɗin kamar na ɗaukan gara na ita sayyada da sauran abubuwa. Abinda nake so na ce da shi a ƙarshe, dukkan 'yan uwa waɗanda suka samu halartar wannan muhalli, to muna gayyan su insha Allahu da daddare kuma akwai wata sabuwar walima ɗin. Wannan ita walima ɗin kamar ta sha'iri ce Malam Sani ɗan Auta daga Zaria. Kenan abin da muke fata ga ita al'umma shine mu hankalta wannan irin balahira da masifu da suke shafa wannan al'umma ɗin, to abin da ya janyo shine rashin komawa ga koyarwar iyalan gida. Illa iyaka. Kenan in kana so ka rayu rayuwa mai inganci duniya da lahira, to sai ka yi riƙo da iyalan gidan manzon Allah, sai ka koya daga gare su, sai ka yi hani da haninsu, sai ka bi da biyayyarsu, sai ka umarci da umarninsu. Wato in sun hana ka ka hannu, in sun umarce ka ka aikata. To idan har haka ta samu a gurinka, to yanke cewa kai ka samu sa'adar rayuwa duniyarka da lahiranka. Kullum fatanmu shine wannan baiwa Allah Saliha na Fadimatu Az-Zahra, wanda ta rayu a wannan duniya rayuwar da bata wuce 'yan shekarun da suka kai 25 ba. Ana cewa 18, ana cewa 20 ko 22. To amma abin da aka sani ko da 18 ɗin ne a kyakkyawar ruwaya, to wannan shekaru 18 ɗin ta ba wa al'ummar duniya misali. Kuma ita ce wadda Allah subhanahu wata'ala ya share hawayen manzon Allah da ita. Lokacin da manzo sallallahu alaihi wa sallam ya samu ‘ya'ya maza sai suka rasu, sai mushrikan Qurayshawa suke rinƙa masa gori, to shi ya zama aftar, wato mai yankakken baya. Wato kenan suna cewa idan manzon Allah ya rasu to babu wasu wanda za su gaje shi. Sai Allah subhanahu wata'ala sai ya aiko mala'ika Jibril ya ce ka je ka gaya manzon Allah mun masa albishir da alkausar, saboda mun ba shi alkausara, inna a'taina kalkautar. To sai Ubangiji ya umarci manzon to ya je ya walima, ya haɗa ya yi walima. Kuma masu cewa shine mai yankakken baya, to yanzu su ne masu yankakken baya. Shine idan ka duba cikin al'umma a yau, a Turawa, Nasara kenan, da kuma saura ma, kanmu baƙaƙen fata, to insha Allahu za ka samu akwai jikokin na Fadima. Kuma waɗannan jikokin na Fadima, to kai a matsayinka na musulmi mai neman tsira, to abin girmamawa ne a gurinka. Dole ka girmama su, saboda ko ba komai kyakkyawan tsatso ne. Sannan yau a duniyan nan babu wani mutum ƙwaya ɗaya rak, ko da shi ne Benjamin, ka ce masa wane ne ɗan ɗan Abu Lahab, ba zai ɗaga maka hannu ba, shiru zai yi. Wato shugaban ƙasar Isra'ila ba zai ɗaga maka, ba zai yadda ba ya ce shi jikansu ne, ba zai yadda ba, saboda yana ganin wannan ƙasƙanci ne. To fatanmu shine ita al'umma da Allah ta dawo da roƙo da yana yiwuwa, da magiya da tana yiwuwa, cewa lallai babu abin da ya rage mana maganin halin ƙaƙanikayin da al'umma musulmi suke ciki, shine mu koma koyarwa annabinmu Annabi Muhammad Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kuma mu riƙi wasiccinsa, wato wasiyansa Ali ɗan Abi Talib da Hassan da Husaini da 'ya'yan Husaini tara. Fatanmu shine Allah ya tabbatar da mu ƙarƙashin jagorancin jagora Malam Ibrahim Yakubu El-Zakzaky, wanda yake nufinsa yake nufin mu da kaidi, Allah ka mayar masa. Sauran 'yan uwa Ƙadirawa su ma har kullum in mun tsaya irin wannan mumbari mukan ce to mu za mu taya su addu'a, Allah ya ƙwato Malam Abdul Jabbar daga hannun waɗannan azzalumai da suke zaluntarsa. Kuma wannan sunna ce wadda ta gabata a mutane salihan bayan farko, kuma ba ta zama ɓoyayya ba. In ma abin ya shige wa mutane duhu a da, to yanzu abin ya fito sarari. Shine gwamnatin zalunci kullum tana neman ina bawan Allah yake ta zalunce shi. To har yanzu wannan zaluncin da suke wa Ƙadirawa, to ba mu ce fa ba a musu zalunci ba, amma fa zaluncin bai kama ƙafan wanda aka yi wa jagora Malam Ibrahim Yakubu El-Zakzaky ba. Saboda mutumin da yake da ‘'ya'ya, cikin ‘'ya'yan nan akwai maza, aƙalla maza bakwai, amma aka ɗebi shi da gaba ɗaya aka kashe, aka ce kuma laifinsa ne. Menene laifin nasa? Na daga baya-baya dai shine suka rinka fitowa rediyo ko suka ce ai tara hanya yayi ko shi yasa suka kashe masa ‘'ya'ya, ai tara hanya yayi shi yasa suka harbe shi, ai tara hanya yayi shi yasa suka rushe masa makaranta, ai tara hanya yayi shi yasa suka rushe masa gida, ai tara hanya yayi shi yasa suka je suka rushe makabarta, ai tara hanya yayi shi yasa suka sa wa almajiransa wuta suka ƙone su, ai tara hanya yayi. An fahimci wannan ai ko? To wannan sai ya zamo ƙarya dai, suna nan suna taya har kullum har gobe ba su fasa ba. To abin da ake cewa al'umma musulmi shine su hankalta. Wani abu da ba mu mantawa da shi shine shugaban ƙasar Najeriya, Allah ya la'ance shi, shine Buhari. Wani bawan Allah daga cikin almajirai na almajiran Malam Ibrahim Yakubu Zakzaki na wannan garin, har yake cewa in ana magana shi in ya ji an ce Muhammadu Buhari sai ya ji baya jin daɗi. Sai na ce masa saboda me? Sai ya ce wannan Muhammadin ba ta cikin sunan shi. Sunan shi Buhari kawai. Sai na ce ya kawo kuma gaskiya haka ya kamata a rinka ce masa Buhari kawai, Janar Buhari. Kuma hakan sunan ma ya fi fitowa, ya fi fitowa sosai ras. To shi Janar Buhari ana da labarin ya je garinsu Katsina ko? To amma mutanen Katsina sun ba shi tukuici, tukunci mai gwaɓi. Shine tukuicin sun bi shi, sun jefe shi, sun masa atire, sun kuma tsine masa da matsefata ya Rasulullahi. Tsinuwa ta ƙarshe ta Bahaushe shine ya ce Allah ya tsine maka da matsefata ya Rasulullahi. To yana nan zai zo Kano. To su ma Kanawa muna nan muna sauraron mu ji wani irin tukuici za su bashi. Ko Roman demokaradiyya a Kano ya ajiye, to kila sai a samu ajiya bo, in kuma ba a nan Kano ya ajiye ba to za a ji sakamako. Kenan duk wanda ya zalunci iyalan gida to kullum abin tsinewa ne. Akwai wani bawan Allah Yusuf Nabahani, mutanen Ƙadirawa sun san shi, yana da wani littafi Arba'in al-Arba'in, sunan littafin kenan, yake cewa akwai ruwaya ta hadisi, aka ce da za a samu wani mutum ƙwaya ɗaya ya shekara 100, amma ya shekara 100 ne a jikin Ka'aba a muƙamu Ibrahim. Kullum dare sallah yake yi, duk rana azumi yake yi, amma a haka sai ya cika, amma aka same shi ya ha'inci iyalan gidan manzon Allah. Sai mai ruwa sai ya rantsuwa sai ce to mako masa wuta. Wato ya shekara 100 fa a Ka'aba, duk dare yana sallah, duk yana sallah, duk rana kuma azumi yake. To amma fashi mugu ne, ba ya ƙauna iyalan gida. To ƙarshen rayuwarsa in ya je gobe kiyama to sakamakonsa gidan wuta. To fatanmu shine Allah ya tabbatar da mu ƙarƙashin jagorancin jagora Malam Ibrahim Yakubu El-Zakzaky. Allah ya tabbatar da mu a bayansa, Allah ka yafe mana dukkan kurakuranmu. Dan wannan abin da muka yi na tunawa da ranar da aka haifi shugaban matan duniya da lahira na Fatimatu Az-Zahra, Allah ya haɗa mu a cikin ladan. Allah ya ba mu cetanta a gobe kiyama. Bana mantawa wasu daga cikin masu ruwaya, amma ruwaya irin ta mutane nan namu. Wani abu ya faru lokacin wannan waƙi'a ta Buhari, sai ya faɗi wata magana mai muhimmanci. Mutumin yana nan raye a wannan garin. Sai yake cewa ai gara Fir'auna da Buhari. Gara Fir'auna, Fir'aunan na Musa fa, sai ce gara Fir'auna da shi, amma shi ya kawo nashi hujjan ne.
Ni da shi sai na tambaye shi, nace Allah gafarta malam, me yasa kace gara Fir'auna da Buhari? Sai yake cewa shi abin da ya sani, da zaka tara yara sai ka gaya musu labarin Fir'auna, ka ce Fir'auna shine yawa Annabi Musa kaza, shi ya masa kaza, shi ya masa kaza, shi ya masa kaza. Sai ce to wannan ittifaqan abin da muka yarda da shi shine Allah subhanahu wata'ala zai baka lada. Allah zai baka lada. Yace to amma da za ka tara mutane ko ka tara yara a wannan zamanin yanzu, sai ka rinka ba da labarin Buhari. Wannan Buharin ya yi wa mutane kaza, babu wani ladan da za ka samu. Sai ce to ashe kaga gara Fir'auna wanda in an labarin shi za a samu lada ko? To alhamdulillah, kusan dama karambani ne mana, na ce insha Allah zan tsayu da abun magana ɗin kafin shi Malam Yahaya ya zo. To kuma cikin ikon Allah yanzu ga shi malam ɗin ya iso. To amma abin da nake so na karkare da shi shine kenan Fir'auna ya fi wannan Fir'aunan zamaninmu matsayi. Wato ya fi Buhari, saboda shi Fir'auna daga cikin hujjoji wanda malamin ya faɗa, ya ce Fir'auna ya kashe ƙananan yara ne. Amma shi Buhari fa na yanzu, wane ne baya kashewa? Ya kashe maza, ya kashe mata, ya kashe tsofaffi, ya kashe yara, ya kashe masu goyo, ya kashe mai ciki, ya kashe jariri, ya rushe gida, ya rushe makaranta, ya rushe makabarta, ya kaza, ya kaza, ya kaza. To kullum fatanmu shine Allah subhanahu wataala ya tabbatar da mu, kuma ba zan ban malam ya ɗan huta ba saboda lokaci. Insha Allah ba tare da ɓata lokaci ba, muna yau shi Malam Yahaya Malam Hambali barka da zuwa, kuma insha Allah zan kamar wannan jawabin duk da nai na gabatarwa ne gaba gare shi. Insha Allah sai in miƙa abin magana gare shi kafin miƙawa. Inna Allaha wa mala'ikatu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Wa ali Muhammad wa tafaddal.